Masu kallo, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na kiwon lafiya da ke zuwa muku daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni mai gabatarwa Hauwa Abdullahi Sarkin Rabi. A yau za mu yi batu ne a kan tonsillitis, watan agalawa. Na san da na ambaci agalawa mutane da yawa sun san wannan ciwo, kuma yana damun mutane masu yawa, bai bar yara ba kuma bai bar manya ba. Muna tare ne da Dr. Abdulmajid Yahaya. Likita, barka da shigowa.
Haka, Malama Hawa, da fatan ana ji na sosai.
Eh, ana jin ka. Kuma masu kallo, ba mu kawo likita studio mu ba saboda baya kusa, yana can nesa ne, ta waya ne za mu tattauna da shi. To likita, za mu fara, mai ma ake nufi da tonsillitis, watan agalawa da muka ɗauko batun shi yau?
Tonsillitis ko wanda a Hausance aka fi kira wato agalawa, wato ciwo ne da yake kama wannan, akwai wasu kamar tsoka zan ce ko ya ne ko beli ne wasu suke kiransu a cikin
Beli beli ne ko suke cewa.
Wasan ciwon da ya shahara da wato ciwon agalawa da zai sa masa kaji in kai haɗiya yana zafi da sauransu, duk da cewa akwai abubuwa daban-daban da kan iya haifar da wannan ciwo ɗin. So amma dai a tonsillitis zai iya wannan ana nufin kumburi da ke shafan ko kuma infection da zai iya shafan wannan tsoka da ake kiranta tonsils a likitance. Wannan shine ciwon agalawa.
To yaya alamominsa suke?
Alamominsa ya danganta da yanayin duk da zai iya kama mutum ba tare da ya baka wani alama mai tsanani sosai ba. Ya ka cewa Allah ka ɗan dinga jin kaman baka jin daɗi wajen haɗiya haka. Ka baya zama tsanani da in kai haɗiya yana maka zafi sosai, zai iya sa maka zazzaɓi. Zazzaɓin zai iya yin tsanani musamman ga yara, aka samu haka jijjiga yake sa su kamar mai farfaɗiya. Wani lokaci zai sa mutum ya kasa iya cin abinci, ya kasa iya magana ma. Wani lokaci zai iya sa har mutum ya ɗan ji kamar ɗan ciwon kunne haka, ya sa mutum ya ji yana warin baki. Haka wani sai zuba maka kaluluwa a ɗan gefen wuyan ka haka da sauransu. Wannan duk kaɗan daga cikin alamomin ciwon agalawa kenan.
To likita, me bambancin wannan tonsillitis ɗin, watan agalawa, da ciwon wuya da muke cewa sore throat? Na san masu kallo za su so su san ko akwai bambanci ko kuma duk iri ɗaya ne ciwon?
Sore throat ɗin alama za a iya cewa ɗaukan shi a matsayin wato alama na wannan ciwon agalawa ɗin. Shi sore throat ɗin kawai kana jin kamar wani abu ɗan zugi ko wani ɗan rashin jin daɗi a cikin maƙogwaronka. Ba ma ya danganta da mene ne ya haifar maka da wannan abu. Misali kamar yadda ambata ɗin, shi wannan tsokar muke magana samun iyakacin abin da sore throat bayan maƙogwaron maƙogwaron ka pharynx kenan, wanda zai iya haifar da mutum wato pharyngitis. Shi wannan duka dai a cikin maƙogwaro ne, to amma kuma inda ya shafa ɗin da bambanci. Zai iya kuma kama duka waje biyu ɗin, da tonsils ɗin, agalawa ɗin, da kunnen pharynx ɗin duka. So da farko haka da iya ji kaman wani sore throat haka da sauransu.
Watan daban-daban ne kenan.
A shi sore throat ɗin alamu ne na
wancan ɗin.
Ina ne? Alama ne na wannan ciwo ɗin. Wannan kuma zai iya zamantowa a daga tonsils ne ko kuma a'a pharynx ɗin ne. Hatta wani lokaci ma ciwon kansa da ke iya kama wannan ɓangare na agalawa ɗin ko na maƙogwaro ɗin yakan iya farawa kaman alamun sore throat, sore throat, kafin nan daga baya mutum ya fara ji kaman wani abu ya riƙe mai cikin maƙogwaro, kafin daga baya alamomin kansa ɗin su zo su bayyana ɗin. So mai sore throat zai iya ji, zai iya zamantowa wannan alama ne na wato agalawa ɗin, ko kuma a'a shafi wannan tsoka ta tonsils ba, ya kace ki kawai bayan maƙogwaronka ko kuma in ce wajen maƙogwaro wanda ake kira pharynx, wanda ake ce shi za a ce mutum yana da pharyngitis, ko kuma in gaba ɗaya biyun ne a ce pharyngotonsillitis, ga wannan agalawa ga kuma wancan pharyngitis ɗin gaba ɗaya.
To shi wannan watan agalawan ya kasu daban-daban ne, don za ka ga yana kama yara, yana kama manya. To muna so mu sani daban-daban ne ko duk iri ɗaya ne yake kama yara da manya?
Agalawa ɗin bai fiye kama Ƙananan yara jirajirai ba, misali ƙananan jirajirai ba, ko kuma waɗanda suka haura shekaru 50 zuwa sama da sauransu haka. Ya fi kama wa yara da suka ɗan fara ɗan yin wayo, suka fara ɗan girma, da kuma matasa da sauransu. To amma kamar yadda na ambata, wani lokaci yakan iya zuwa a ƙananan shekaru, yara tun da wanda ba su kai shekara 1 ba ma. Amma baya zuwa shi kaɗai, yakan zo tare da akwai abin da ake kira, yanayin shi kamar na agalawa ɗin ne, amma shi kuma yana fitowa ne a bayan hanci, abin da ake kira wato adenoid. Shi wannan kowa ana halittar shi da shi. To amma akwai shekarun da in yaro fara girma, shekara 6, 7, yake fara ƙanƙancewa har zuwa kamar shekara 14, 15 zai ɗauke, da wasu nasa yakan iya wucewa haka. To amma in ya zama to akwai wannan ciwon agalawa ɗin a wannan lokacin, ko kuma ciwon shi wancan adenoid ɗin, kowannensu zai iya bawa ɗaya, ko kuma in mutum ya zama yana mura zai iya shafan ɗaya a cikin su. Duk da ba mu ambaci me yake yawan kai haifar da shi agalawa ɗin ba, za mu ambata wa Allah gaba. To amma kowannensu zai iya faruwa. So a likitance mukan kira in ya zamanto ya haɗa da adenoid ɗin da tonsils, mukan iya cewa adenotonsillitis ko kuma adenotonsillar enlargement. Yadda gane shi, za ki samu yaro yana yawan mura, hancin shi yana toshewa, yana yoyo, yana bacci yana burti, ko kuma yana zaune ma ba za iya numfashi ba sai ta baki. Yana bacci ma wani lokaci numfashin kamar ya ɗauke. Kaga ma ya canja yaro wani lokaci yanayin yadda fuskar shi, kullum yaron shi fuskar shi kamar ran shi a ɓace haka, bakin a sake a buɗe da sauransu. So wannan da alama wato obstructive wato tonsillar enlargement. Amma kuma ga wanda sun fara girma da sauransu, kacin shi agalawan ne ko kuma ya haɗa da ɓangare na fara mata pharyngotonsillitis, to shi ma ɗin zai zo kamar sore throat, kaji kamar wuyanka yana maka ciwo, ko in ka yi haɗiya yana maka zafi da sauransu. Wannan duk zai iya. Sannan kuma akwai wasu nau'ika na ciwon da kan iya faruwa da zai ba mutum wannan kamar ciwon na agalawa ko kuma alama na tonsillitis ko kuma wannan alamu na sore throat da sauransu. Kamar misali in ka ji rauni a wannan wajen, ko kuma in akwai infections na fungal infections haka, ko kuma akwai wannan cuta ta annoba na diphtheria da zai shafi wannan ɓangare na tonsils ɗin, har ya sa ka ga wuyan mutum ya
Ya kumbura.
Hatta aka iya samun kansa ma na wannan tonsils ɗin.
Wato akwai kansan shi. A na ce bari maida mu zamanin iyaye da kakanni, saboda duba da yanzu zamani ya shigo da wani canji a abubuwan, wannan abun da zan ambata yanzu kamar an samu canji. Za ka ga a zamanin da idan aka haifi jinjiri ko jinjira, zan iya cewa ƙananun yara sabon dai haihuwa, akan kira wanzamai haka a kwantar da yara, a ɗauko su a wuƙaƙe da su me, kaga an ce wai bari za a cire wannan beli-belin, ko kuma daga baya da ba ma a iya ba a cirewa da irin su wuƙa da abu. Akwai magunguna da ake jiƙa na gargajiya a ce idan aka sha zai narkar da shi. To ya matsayin wannan abun a likitance? Dama wannan beli-belin ya kamata a cire ne, agalawan ya kamata beli-belin a cire ne, koko a halittar ɗan adam bai kamata a cire ba?
Abin da aka saba yi a al'adance na wato cire 'yar wuya. Duk da 'yar wuya ya bambanta da wancan shi agalawa ɗin. 'Yar wuya yana nan a tsaye, wato abin da ake kira uvula. Ya bambanta da wannan tsoka ta tonsils ɗin.
Wato 'yar wuyan na tsakiya ne, su kuma wancan ɗin na gefe?
Suna gefe. So amma kuma a ba ma ba da shawarin cewa wai idan an haifi yaro a cire mai wannan 'yar wuya ɗin, wato uvula ɗin nan. Sai wani matsala da ya zama dole dole sai an cire ɗin. Shi ma ciwon agalawa ɗin akan iya cirewa, wanda wala Allah za mu iya ambata kaɗan daga cikin dalilan da zai sa idan har mutum ya sha magani bai warke ba, kuma dalilan da za su sa a iya cire agalawa ɗin.
a cire
To amma 'yar wuya ɗin da shi tonsils ɗin ko kuma agalawa ɗin duka suna nasu amfani, ba za a cire su ba. To wannan kuma abu na al'adu, Na al'adu da ake yi wancan na cire yar wuya, wannan abu ne da a likitance gaskiya ba mu fiye ba da wannan shawara a yi ba.
To a bayananka ka ce akwai abubuwan da za su iya sawa a cire wannan agalawan, kamar me da mene za su iya sa a cire?
Da farko idan mutum ya samu da ciwon agalawa, ya sha magani abin bai yi ba, wato mutum yana yawan samun ciwon yana tashi, wato recurrence kenan, akan iya yin aiki a cire. Duk da cewa a ɓangaren likitanci sau nawa mutum ya samu wannan tashin, idan ya kai sau 7 ba ya zamanto a shekara 5 a na tsawon shekara 2 ko 3.
To masu kallo, likita na tsaka da bayani, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin namu zai dora.
Kasance da tashar gidan talabijin ta Tozali TV. A wannan tashar za mu riƙa kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga arewacin Najeriya da ɗimbin al'adun al'umma da ke nahiyar Afirka masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da suka haɗa da bukukuwa, kwalliya, yanayin rayuwar zamani, taɓa kalashe, kayan ƙwalisa, jita-jita da ta shafi taurari, shahararrun fina-finai da wasannin ban dariya masu nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kasance da tashar Tozali. Za ku iya bibiyar mu a kafar sadarwar mu ta YouTube @TozaliTV ko adireshin mu na yanar gizo ta Instagram @Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina, ɗauke da duk abin da ya shafi nahiyar Afirka.
To madalla, barkamu da dawowa. Shirin kiwon lafiya ke zuwa muku daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni mai gabatar da shirin Hawa Abdullahi Sarkin Rabi. Kuma a yau dai muna tare ne da Dr. Abdulmajid Yahaya, inda yake mana batutuwa akan watan tonsillitis, wanda aka fi sani da agalawa a Hausance. Wato likita, a barkamu da dawowa.
Yawa, barka.
Yau kana bayanai, ina za ka fara daga farko. Ka ce akwai abubuwa, ko kuma in ce halin da mutum zai shiga da zai sa a cire shi wannan agalawan, to shine muke so mu ji.
Wato kamar ya ambata, akwai dalilai daban-daban da kan iya saka wato a yi operation ko a aiki za a cire agalawa ɗin. Musamman ya zamanto mutum ya ta shan magunguna, abin bai yi ba, ya iya sauƙi. Ya zamanto yana ta faruwa, yana ta yawa, ko abin da muke kira recurrence, wanda muna kallon shi bangarori daban-daban. Ya zamanto mutum yana yawan yi, kama ce ya yi kamar sau 7 a shekara, ko kuma a shekara ya yi sau 5 har na tsawon shekara 2, ko har sau 3 a shekara har na tsawon shekara 3, ko kuma idan ya tashi wa mutum yana kai yana jin ya tafi da shi, ya zama to ya kasa zuwa aiki ko kasa zuwa makaranta har na tsawon sati 2. Duk wannan dalilai ne da suke nuna tsananin wannan ciwo ɗin ya kamata ya aiki a cire. Sannan ga wanda zai sa musu idan ya tashi kamar masu farfadiya, wannan shi ma dalili ne da a iya yin aiki a cire shi. Ko kuma wanda zai iya haifar musu da wato ɗiwa a ta gefen, abin da ake kira peritonsillar abscess, da kan iya haifar da ɗiwa. So wannan ma dalili ne zai sa a yi aiki. Ko kuma ya zamanto ya yi girma sosai da yana hana mutum iya cin abinci ko numfashi ko iya magana, duka wannan dalili zai sa a cire. Ko kuma ya zamanto ya haifarwa da mutum wato a warin baki, an ta magani shi ma kuma bai tsaya ba, duk wannan dalili ne da zai sa a iya cire. Ko kuma ya zamanto akwai yanayi da in mun kalla a likitance a ce ɗaya ne ko ya kumburi shi kaɗai, ɗayan yana nan lami lafiya da babu wani canji. Yana nuna cewa wani Allah wannan akwai wani babban damuwa na ciwon kansa a mafi yawan da zai sa a cire don a yi gwaji a san meye ne. Sannan akan iya cirewa a matsayin wato wani wasu nau'ika na operation da ake yi, musamman idan ga wa'inda suke yawan matsala, suke da matsala na gurti da sauransu. Akwai nau'i na operation da ake da zai zama to an cire har da shi. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da zai sa a cire wato shi a agalawa.
To likita, wannan agalawan da kake magana da kake cewa za a iya cewa shi abu ɗaya ne da wani abu da na ji mutane ke faɗi, suke cewa akwai wani tonsil stones ne ko menene. Ni dai ka san mu tun da ba likitoci ba ne, ba mu san kanshi ba. Ɗaya ne da abin da kake bayani yanzu?
Ciwo ne mai zaman kanshi tsarowa a jikin wannan agalawa ɗin, ko kuma in ce akan shi tonsils ɗin.
Wato shi ma mai zaman kansa ne.
Operation cire shi da akwai wannan tonsillar stones ɗin, shi ma dalili ne za a iya cirewa.
To kaman yanda ka yi bayani yanzu, ana iya ɗaukan shi ne ko ba a iya ɗauka shi?
Gaskiya ba a cewa ana iya ɗaukan shi ba. Sai dai abu ne kamar ya ambata, infection ne, ƙwayan cuta wanda mafi aksarin akwai ƙwayan cuta na beta hemolytic streptococci da ya fi haifar da wannan matsala ɗin. Duk da cewa ɗin akan iya samun ƙwayan cuta na virus ko kuma ko fungal infection da zai iya haifarwa, amma dai mafi aksarin shine wannan bacterial infection na wannan ƙwayar cuta na streptococcal infection da yake kamawa. Sannan wani lokaci kuma wato akwai cututtuka ɗin da zai iya faruwa da zai dinga yawan tayar da shi. Kamar misali wanda yake yawan yin mura zai wanda ko kuma wanda ke da ciwon haƙori da sauransu, wannan da za su iya zamantowa kamar wasu hanyoyi za su iya tayar da mutum wannan shi ciwon agalawa ɗin.
Tonsillitis ɗin. To kamar shan ruwan sanyi, don wani lokaci ba dai a bakin ku likitoci muka ji ba, a irin dai mutane ne da zaka ji suna bayanai, ba wai daga likitoci muka ji ba, zaka ji ana cewa yawan shan ruwan sanyi, ko irin akwai wanda zaka samu akwai musamman mata masu juna biyu suna yawan tauna kankara haka da kuma shan ruwan sanyi, sai a ce wai yana jawo wannan tonsillitis ɗin. To ba mu san ya gaskiyan wannan batun yake ba.
Kowane mutum da yanayin da jikinsa yake. Wasu suna da allergy, wanda allergy shi ma wani abu ne da zai iya haifar da mura, wanda muran kamar mun faɗa ɗin zai iya shafan ko tayar da wannan agalawa ɗin. So wasu jikinsu baya son wani abu na sanyi ko kuma ma abubuwa daban-daban, in dai abu na allergy ne yana na abu ne mai faɗi da yawa. Jikinka baya son wannan abu, so once ka sha ko kuma ka shaƙa ko ka ci, jikinka zai reacting. So kuma reactions ɗin ya danganta da abubuwa daban-daban. A wani abu zai faru a ido ne, a wani abu a fatar jiki, a wani abun zai zo maka kamar mura ɗin, ko kuma ka ji kamar sore throat ɗin da sauransu. Duka wannan nau'i ne na yadda jikinka zai iya reacting da abin da baka so.
To ana iya warkewa daga wannan tonsillitis ɗin, wato ana iya magancewa a likitance?
A wasu idan an ba su magunguna shi kenan za su samu.
A warke gaba ɗaya a daina jin shi kuma ba zai sake tasowa ba?
Wani ya samu jifa-jifa, musamman wanda yake yawan mura, za ka samu jifa-jifa zai iya tayar mai da shi. Wasu kuma kamar ya ambata, in har yana yawan tashi ɗin ya ƙi jin magani, so dole sai an yi wato aiki. Saboda a shi karan kanshi in an bari ɗin akwai wasu illa da yakan iya yi a jikin mutum. In mutum yana yawan wato ciwon agalawa ɗin, akwai wasu illoli da kan iya kawo mutum saboda wannan ciwo ɗin.
To za ka iya ambato mana wasu daga cikin illolin?
Da za a ambaci ɗaya, wato zai iya haifar da
Ok, to likita, muna jin ka, kana gaya mana wasu daga cikin illoli da shi wannan tonsillitis ɗin yake jawowa.
Ana ji na fa?
Eh, muna jin ka likita.
Yawwa. So kaɗan daga cikin illolin shi wannan tonsillitis ɗin ko kuma ciwon agalawa ɗin, kamar yadda ambata, yakan iya haifar da ko haifar da matsala, wato ɗiwa ya taru a ɗan gefensa. Wanda a yanayin yadda halittar wuyan mutum yake, akwai wasu wurare wato da ake kiransu neck spaces. Wannan ɗiwa ɗin zai iya taruwa a tonsillar space ko kuma ya zama a gefen wuya ɗin da zai iya wa mutum illa, zai iya haifar sanadiyar mutuwar mutum ma. Sannan yakan iya wa illa, akwai nau'ika na ciwukan zuciya da wannan ciwo na agalawa ɗin kan shafa ko kuma kan iya haifarwa ko ya tada su.
Ashe babban ciwo ne.
Akwai nau'i na ciwon ƙoda da shi ma kan iya haifarwa ko kuma ke tayar da shi. Sannan yakan iya yin sanadiyyar kunne Ciwon da kunne wani lokacin wanda zai kai ɗiwa da kansa. Duka wannan kaɗan daga cikin illolin da ke iya haifarwa kenan. Ya to bari sake masa a gurguje kamar yadda na ambata, shi wannan ciwon agalawa ɗin akwai wato abubuwa da illoli da yakan iya haifarwa, wato complications kenan. Wani ambata zai iya haifar da wato ɗiwa a nan gefe na shi ɗin da zai sa mutum bakin mutum ya zamanto yana ciwo sosai, a samu kumburi a cikin baki a kusa inda yake da sauransu, wanda har zai iya har ya kai cikin. Sannan yakan iya haifar da matsala na ciwon kunne, sannan yakan iya haifar da matsala a zuciya ko a koda. Wannan duk kaɗan daga cikin matsalolin da yake iya haifar da su kenan in an bar shi ba a yi magance shi ba.
Ashe dai babban ciwo ne kam, likita.
Eh, gaskiya kam. Ana ganin kamar ba komai ba, amma yakan iya zuwa da nashi matsaloli. Ko kamar ya ambata, wani lokaci ba dole ya zamanto infection ɗin ne zalla ba, damuwa na wani ciwon daban.
To kafin mu rufe shirin, na ga lokaci na ɗaga mana hannu. Likita, akwai wasu zaka ga suna da ɗabi'an irin waɗannan cututtukan haka, ciwon wuya, su sore throat da kuma wannan tonsillitis ɗin. Zaka ga idan suna yi kamar nan sun kukumbura, duk da ka lissafa a cikin halamomi ka ce da ga gefen wuya ya kumbura da abubuwa makamantan haka. Za ka ga wasu da su je asibiti sun gwammace su ga su je su yi self medication. In fa sun je ma chemist kenan sun siya, wasu da ga na gida ma suke yi, za su karɓo magani su ce sun fi so su yi na gida. To wannan abun yana da illa?
Ba mu ba da wannan shawarar ka je ka yi wani abu kai tsaye da kanka ba. Ya kamata idan kana da damuwa ka zo a duba a gani. Kamar yadda ambata, ba dole ne ya zamanto lokaci ciwon agalawan ne karan kanshi ba, ko kuma a'a ya zamanto agalawan ne zalla. Ta iya zamanto agalawan ne da wani abu, ko kuma a'a ga asalin abin da yake tada shi. Kamar yadda ambata yanzu, za ki samu wani lokaci wasu masu yawan yin mura ɗin, sanadiyyar muran shi yake haifar musu da wannan agalawan ko kuma ke tayar da shi. Ko kuma in da ƙananan yara ne, waɗanda zai zamanto ba agalawan ne kaɗai ba, har da wato matsala na ciwon adenoid shi ma duk yana ya riga ya shafe su. Ko kuma ya zamanto ma ba ciwon infection ba ne kaɗai, wala kansa ne ma ko kuma wani abu daban. So kin ga wannan ya kamata a shi dan a duba shi a tabbatar da meye ne wannan damuwa dan a ba shi shawarin abin da ya dace yi.
To likita, kafin mu yi sallama da kai, a farko ka yi bayani akan yakan kama yara, ka ce dai ba ƙananu sosai ba, yakan kama wa manya. Wayannan illolin da ka ambata, ka ce yana iya haifar da ciwon zuciya da hanta da waye, yana iya haifarwa ma ga yara ɗin?
Wancan na ƙananan yara, wancan in akwai matsala na adenoid ɗin ba, shi ma saboda yana hana yara numfashi ɗin, shi ma kan iya shafan zuciyarsu ɗin, ko kuma ki samu ma yara suna da samun pneumonia da sauransu. Shi ma gaskiya yana nashi illa ɗin. Shi ma kuma in akwai wannan matsaloli ɗin na yawan toshewar hanci ɗin, burti ɗin, ko kuma numfashi na yankewa, ko kuma shi ma ɗin dan zai iya haifar da ciwon kunne, ko ya sa yawan mura da sauransu. Duk dalilai ne waɗannan da za su sa shi ma a cire shi. Wani lokaci in har damuwa guda biyu ne, ga tonsils ɗin da ga adenoid ɗin, duk ana haɗawa a lokaci guda, duk a yi aiki wato operation a cire su gaba ɗaya.
To likita, kafin
Musamman adenoid ɗin ma yakan iya hana yara cin abinci sosai, saboda hanci ya toshe. To kin ga numfashi ya koma baki, kuma bakin shi za su yi amfani da shi wajen cin abinci. To dole ya zama to su yi ɗaya, in ma su ci abinci zalla ko kuma su yi numfashi. Tunda suna numfashi ɗin, cin abincin zai ragu, sai ki ga yaro yana ta ƙanƙancewa. Waɗanda suke shekarun shi su ɗaya da shi Lafiyayyu, sun fi shi girman jiki sosai.
sun fi shi girma.
Wannan kaɗan daga cikin irin matsalolin da ya haifarwa kenan.
To likita, kafin mu yi sallama da kai, wai akwai wasu hanyoyi da za mu iya bi domin mu guje wa wannan agalawan? Hanyoyi da za a iya bi da ma tun farko ma ba za ma a kamu da shi ba.
Bari Baki, tunda wani abu ne na ƙwayan cuta, wasu kuma ƙwayoyin cutan ƙwayoyin akan iya samun su ma a jikin ɗan adam wanda yake da lafiya. To amma kamar yadda ambata, kiyaye tsaftan bakinka, ya zamanto kuma idan kana yawan mura, ya zamanto aka sha magani akan kari dan kar mura ya daɗe ya iya maka illa ya har ya shafi wannan tonsils, haka ne da zai haifar maka da ciwon agalawa. Wannan kaɗan kenan da zan cewa na shawari da zan bayar, mutane zamanto sun kiyaye lafiyar bakin su da kuma lafiyar gaba ɗaya.
To muna godiya, likita. Da fatan idan mun sake gayyatar ka zaka an sa mana gayyata, duk da dai baka kusa, amma dai ka ba mu lokaci gashi mun yi magana da kai ta waya. Muna godiya. Da masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na kiwon lafiya da ya zo muku daga nan Tozali TV da ke babbar birnin tarayya Abuja, inda muka yi magana akan tonsillitis, watan agalawa. Kuma mun yi magana ne da ƙwararren likita a fannin ENT, ear, nose and throat, watan kunne, hanci da kuma maƙoshi, watan maƙogwaro. Ya mana bayani cikakke akan agalawa da kuma yadda za a guje masa da illolinsa da kuma yadda ake kamuwa da shi. Da fatan za ku kasance da mu mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i da za a tattauna domin gujewa cututtuka. Ni Hawa Abdullahi Sarki na Rabi da na gabatar da shirin nake cewa da ku mu huta lafiya.